Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Kamfanin WhatsApp ya ce manhajarsa ba za ta riƙa aiki a kan wayoyi da suka kai shekaru 5 da ƙerawa ba. WhatsApp ɗin, wanda mallakin Facebook, ya daina aiki kan wayoyi ƙirar Windows wanda operating system ya tsufa tun daga ranar 31 ga watan Disamba. Wannan mataki zai shafi wayoyi samfurin Nokia Lumia wadda take amfani da manhajar Windows. Wayoyi irin Nokia Lumia 650 sun shiga kasuwa ne shekaru 4 da suka gabata, amma kuma har yanzu ana amfani da su. Shin ko barin WhatsApp zai iya kare ka daga kutse? WhatsApp ya gano ana iya yi wa mutane leƙen asiri da shafinsa. Saƙon WhatsApp zai iya kai mutum gidan yari. Daga watan Fabrairu shekara ta 2020. Daga watan Fabrairu 2020, wasu wayoyin kuma da wannan lamari zai shafa su ne iPhone da ke amfani da manhajar iOS 8 da wayoyin zamani na Android da ke amfani da manhajar 2.3.7. Tun daga watan Yuli, mutanen da ke amfani da irin manhajar kamfanin Microsoft wajen sauke manhajojinsu a wayoyinsu suka daina sauke WhatsApp a wayoyinsu. Hakan kuma ya zo ne bayan kamfanin na WhatsApp ya gargaɗi masu amfani da shi kan wayoyinsu na Windows cewa za su lura wani ɓangare na WhatsApp ɗin ya daina aiki a wayoyinsu. WhatsApp ya ce duk mataki ba abin da suke so ba ne, amma hakan shi ne zai sa su bai wa mutane damar samun zumunci da kuma 'yan uwansu. A shekarar 2018, WhatsApp ya daina aiki a wayoyi samfurin BlackBerry da kuma waɗanda manhajarsu ta Windows ta zama tsohon yayi. Labarai masu alaƙa da haka idan kuka biyo mu za ku ji su a gaba. Da fatan za ku riƙa bibiyan mu domin jin sabbin shirye-shirye da kuma labarai da za mu riƙa kawo muku.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar